Yadda Dogo Mai Takwasara ya bar tarihi, Garkuwar Cindo ya bar tarihi, ni ma in Allah su da sai na bar tarihi a cikin garin Kaduna. In Allah su ya da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ma sai na ɗauki mota na je Kebbi da ita. Abin da zan ce masu yana, a taya mu addu'a kawai, a riƙe muka wata. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Ubangiji kuma Allah ya sa a dambe lafiya, a tashi lafiya a lokacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi, iya magana na ke.
Bahagon Mai Takwasara, za a iya cewa ɗan Ali ɗan Shago abokin dambenka ne, kuma kuna damba da shi ƙazamin dambe. Za mu iya cewa kamar kun taɓa yin dambe na kifa ɗaya ƙwala kai da shi na mota?
Gaskiya ko na kuɗi ban mu taɓa ba, amma muna yin na kasuwa. Ya min kisa huɗu, na mai biyu. Amma ba wai abun nan ba ne, ba yawa ba ne, ka gane? Dan za a dawo. Ni na sani duk mai buge ni sai dai in bai ban wasa, amma in yana ban wasa alƙawari ne in Allah suwa da ni ko sai na rama. Kuma ba ni ba, duk wani na tare da ni, in dai mutum na buge shi yana neman wasa, an Allah suwa da sai ya rama. Ba cika baki, ba wani abu. Ni dai Allah kawai ni sa. Allah shi ne, shi ya san gafurun rahim. Ubangiji dai Allah ya samu dace.
Bahagon Mai Takwasara, kana cikin 'yan dambe da Gurmaɗa suke alfahari da su. Idan kai za mu iya cewa ma yanzu in ka ce Garkuwan Cindo, ka ce Dogo, dole a ce kai. Ko kuma an aka ce kai ma dole a ce Garkuwan Cindo, ko kuma a ce Bahagon, a ce Dogo Mai Takwasara. Me za ka ce wa Gurmaɗa wanda suke sa tsammanin wannan mota daga gare ka?
To, abin da zan ce wa masoyana, Ubangiji Allah ya samu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya sa mu cika lafiya. Allah ya sa da mun ka haɗu lafiya, mu rabu lafiya da kowa da kowa. Haka dai naka fata, ina ga da fata ina ga da kowa da kowa.
Mutane suna cewa kana jin shakkar dambe da ɗan Ali, da gaske ne?
Ai ina jin shakkar dambe da shi, ban ja ne. Ba haushi ka jana ba, ni ka jin shi. Dan akan me? Akan na ga ya buge, ina son wasa ne. Ya za a ce wa wannan mai da shi wa ɗaya ce wallahi Allah. Kuma ko garin ba ya gani ya sani ni na kuma zai ma in faɗi in yi gudu. Allah dai ya ba mai lafiya.
Bahagon Mai Takwasara, me isa baka tsoron dambe?
To in tsoron dambe, ina ɗan dambe. Duk yadda ka tsoro ne sai duk yadda ba ka zanta sai ta zo. Eh, to mutum ya ma gode ma Allah kana zama mai da sauƙi. Eh, to tsoron me zan ji? Faɗuwa ce na saba yi, an ja min ko ina na. Eh, a in shakku. Me duniya, Allah dai ya samu dace. Allah ya samu kuma don Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan mota akwai tabbacin zaka je birnin Kebbi da ita kenan?
Allah ya suya da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yadda darajar Alƙur'ani.
Fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, kuma ina ma Allah godiya da Allah ya nuna mu wannan rana, ranar Juma'a mai daraja. Ina ma kowa fatan alkhairi. To wasu ni dai yau muka shigo Kaduna ni da Bahagon Mai Takwasara, sai muka ji an ce an sa mu damben mota ne shi. To abin da muke roƙon masoyan mu su taya mu da addu'a, ko ba haka ba ne ba? Kuma a jihar Kaduna daga kudu da kudu zuwa Gurmaɗa a arewata, abin da muke takama, to ku taya mu da addu'a, in Allah ya yarda wannan motar ba sha daga rabba samawati za mu kawo ta. Abin da muke sa rai kenan, kuma 'yan kallon maza da mata ku taya mu da addu'a.
Ya kake jin ƙwarin gwiwa game da wannan mota da aka samu? Ya kake jin ƙwarin gwiwar lashe ta?
Ito, ka san bayan Allah dole, ko ba haka ba ne ba? Don abin da Allah ya ce, amma ni in Allah ya so, tunda ni gaskiya ban karaya a dambe, in ba na ji na dafa ƙasa ba, gaskiya ban da karaya. Yauwa, sai dan na ji an buge ni shine zan karaya. Amma ina sa ran Allah da wannan mota tana arewa daga rabbi samawati.
Mutane suna ganin cewa Ali, hagu na baka wahala. Don haka jama'a ma suke jin wani ɗarɗar ganin cewa da ba hagu aka haɗa ka.
Ke to ai ni gaskiya to ni dun ba hagon mutum gaskiya. Kowaye shi. Bayan za a ce yana tsoron wai dambe da bahago. Babu wannan gaskiya. Daga dama har bahago ni ba wanda ke ban wahalar dambe. Sai dai in ƙadarar dambe ta zo kuma ita ce ba ma so. Amma ina sa ran wannan karan Allah da ba sha. Ko ba haka ba ne ba? Kawai abin da za ku yi mu addu'a masoya namu 'yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, maza da mata, ko ba haka ba ne, ku taya mu da addu'a. In Allah ya yarda ba na jin wannan damben.
Kuna dambe da Bahagon Mai Takwasara, mugun dambe. Ko za ka gaya wa mutane nawa da nawa kuke da Bahagon Mai Takwasara?
Eh, Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara kisa huɗu ne mai. Na buge shi Kano kisa biyu. Na buge shi Maraba ya kisa biyu. Shi kuma buge ni a Lagos Kisa ɗaya, sai kuma muka zo nan muka wani dambe dai shi ma na hayaniya. To wannan dai damben an ba da ma ba da na daidai, shi ma dai kawai a bar shi a kisa biyu, mai kisa biyu, amma ni kisa huɗu ne mai.
Kai masa biyu ya maka, kai masa biyu ya maka, kai masa ya maka biyu, kai masa huɗu.
Eh.
To yanzu gashi wannan gasa za mu iya cewa gasa ce wanda take kusan ina ga ba ku taɓa yin dambe wanda aka samu ku mota kai da shi ba, ku bi kawai. Eh, kana jin ƙwarin gwiwa sosai 100% akan wannan
Allah ya yarda ina jin ƙwarin gwiwa da rabu samawati. Kana duk abin da zaka fara ka sa Allah a ranka. Mu kuma Allah muka dogara, ba da wanda muka dogara da shi. Ko ba haka ba ne? Ga Allah ya kuma iyayena da suke taimaka mana da addu'a, su kaɗai ne na dogara da su. Yawwa.
Ali, kana daga cikin waɗanda jamawa suke so kuma wanda suke alfahari da shi a 'yan dambansu na arewa. Eh, wani albishir za ka yi musu?
Eh to, zan muku albishir in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, duk abin da aka ce Allah ya an gama komi. To ban cewa zan kai wannan mota, amma sai in Allah ya so. Yawwa, abin da za mu ce muku kawai ku taya mu da addu'a. In Allah ya yarda ba za mu ji kunya a wannan lokacin ba. Ko ba haka ba ne ba? Ina ma kowa fatan alkhairi.
To dan Ali, mun gode, Allah ya kai mu.
Da Yahayan Tarasa.
Yayan Tarasa.
Kaduna State.
Eh.
Amma yayan Tarasa yana cikin mota ta ne. Don haka muna neman Rabe Bahagon Ebola, please. Aliyu Arewa da Bahagon Mai Takwasara, please. A Nasarawa State. Okay. Jiya jiya, Ali Zuma, Lawali da kai da Shagon Ɗan Yalo da Inda, where is Inda? A jiya jiya muna da Shagon Yalo ɗan Suru daga gefen Gurmaɗa, Inda daga gefen Arewa. A Nasarawa State, Takwasara daga Gurmaɗa, sannan Aliyu daga gefen Arewa. Wanda nakuna shine zaki na Kudawa. Don haka a Katsina muna da combination of Kudu and Gurmaɗa. Don haka Lagos akwai mutum biyu.
Waka ta lalace. Kai kiɗi sai shata baka hayaniyar banza ce.
Zan ba da naira 10,000 yanzu a mini shi. Ni ka so a yi dambe.
A'a, kai magana guda amma da bagon 'yan sanda. In ba ma shaidar da kuma ba mu da
A dukan su suka magana ɗaya.
A taimaka ko ba gaskiya ba ne. Mun Allah
Yanzu kuna roƙon masa kenan.
Muna roƙon masa. Muna roƙon masa alfarma ya haƙuri. Ko Allah muna roƙon ya gane kuskuren shi. Allah ya taimaka ya haƙuri.
Ba ma ya kamata ce da ran bai ko ba wala kudu wala gudu mota ko wani zai wani ko ba haka ba ne ba.
Kuna roƙon masa.
Mun san ya kuskure, mun san ya abin da daidai ba, ko ba haka ba ne?
Ya san ya kuskure shi.
Kuma babu wanda baya
Tunda ya gane kuskure shi amma kuma kamata
Hausa suke Bahagon 'yan sanda.
Iya kafin gobe. Nasarawa, Nasarawa, su shigo Nasarawa. Yau na Nasarawa, Nasarawa gobe idan Allah ya kai mu. Jihar Katsina, Katsina. Eh? Ga Nasarawa nan sun shigo. Sai Kaduna.
Kaduna cibiyar Najeriya. To jama'a, yanzu
To yanzu ga 'yan damban kenan wanda za su buga wa wannan gida a nan Kaduna. Ga mu da Rabe Bahagon Ebola, ga Bahagon Manca, ga kuma Dogon Sharif, ga Shagon Yalo Dan Suru, ga Lawalin Alzuma shine ya zo da 'yan Abuja, ga Indan mutan Kaduna, ga kuma Bahagon Mai Bulala, ga ɗan Alin a kudu, wato ɗan Alin Bata Isaka kenan, ga kuma Bahagon Mai Takwasara wanda shine zai buga wa jihar Nasarawa, ga Bambarewa wanda shine wanda ya zo da 'yan Nasara ɗin, wato shine coach ɗin su, wato chairman na Nasarawa sai wato gidan damben Bambarewa da ke Marbanyan Yaga, kuma ɗan Alin Ɗan Shago shi ma yana cikin wanda zai buga wa Nasarawa State. Ga dai 'yan damben nan kamar yadda kuke kallo, ga sunan duka wanda su buga a Kaduna daga yau, gobe da jibi. Masu kallo, ku biyo ma a shafinmu na YouTube da Damben Mazaje TV domin kallon duka abin da zai faru daga yau, gobe da kuma jibi.